A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda mutum zai iya samun signal nasa na kansa, wato a cikin exchanger ko kuma in ce a cikin wallet ɗin Binance. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, a mana roƙo da gwarzo ƙasa akwai wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar da muka ce, a wannan bidiyo namu za mu nuna muku ta yadda mutum zai iya samun wato signal nasa na kansa a cikin wannan exchanger ko kuma a cikin wannan wallet ta Binance. Wacce wannan hanya mutane da dama waɗansu sun sani, waɗansu kuma wato ba san wannan hanya ba. A haka ya saka muka yi shawarar yin wannan bidiyo domin mun san da cewa zai amfani da waɗansu mutane. Kafin mu je ga gabatar da wannan bidiyo, ga wanda yake da buƙata ko kuma wanda ya kasance traders ne suna yin trading ko na futures ko kuma na spot. So muna da wato VIP group namu wanda muke ba da signal na spot trading da kuma na futures trading. Wanda wannan signal namu da muke bayarwa shine, idan muka duba za mu ga signal ya kasu kashi biyu, da akwai long term signal, akwai kuma short term signal. Ma'ana akwai signal da za a ba mutum wanda za ka jima a ciki, wani zai ɗebe ka zuwa kwana ɗaya, wani zai ɗebe ku zuwa kwana 2 kafin a reaching target, wani kuma zai ɗebe ku zuwa kwana ɗayan kamar yadda na faɗa. So mu a wannan signal namu da muke bayarwa shine a ranar za mu shiga kuma a ranar muke fita da yardar Allah. Sannan kuma kuɗin VIP group namu bai da tsada, a gaba ɗaya ₦1,000 ne. So wani zai ga kuɗin signal ɗin ya yi arha a buy signal. So wani zai iya tunanin to so nawa ake bada signal a rana ɗaya? So wani kuma zai buƙaci kan cewa signal ɗin kamar guda nawa za a bayar a rana kamar yadda na faɗa. So ga duk wanda yake da ra'ayi, ga WhatsApp number mu nan, zai iya mana magana ta WhatsApp. Mu je bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda muke kallo a nan wurin shine bacin mun riga da mun shigo exchange mu ta Binance kamar yadda muke kallo. Kamar yadda muke kallo, bayan mun riga da mun shigo exchange mu ta Binance, a nan gurin ga gun da aka saka wato futures nan gurin kenan, wanda mutum ne yake shiga domin ya yi wato futures trading. Ga wanda suke futures trading suna san sun fahimce ni. Bayan mun riga da mun shiga wajen futures kamar yadda muke kallo, wato zai kai mu zuwa ga wannan fuska. Bacin mun riga da mun shigo wannan fuska kamar yadda muke kallo a nan, abu na gaba da mu yi a nan gurin shine idan muka yi duba daga sama, wato hannunmu na dama, akwai wasu ɗigo-ɗigo ga su nan kenan, za mu taɓa wannan wurin. Bacin mun riga da mun taɓa a nan, zai buɗe mana zuwa ga fuska ta gaba. Bayan ya kama wannan fuskar, a nan gun ga gun da aka saka chat room nan gurin kenan. Da haka za mu danna gun nan da aka sa wato me chat room. Bacin mun riga da mun buɗe mun taɓa, zai ƙoƙarin buɗe mana fuska ta gaba kamar yadda muke kallo. So yana kan buɗe yanzu haka. So kamar yadda muke kallo, gashi yanzu wannan fuskar ta bayyana. A nan guri idan muka duba za mu ga akwai rubutun cananci ga su nan dai. So idan muka duba ga wannan da muke kallo da aka sa futures chat room, da haka wannan futures chat room ɗin nan za mu taɓa. Bayan mun riga da mun shiga kamar yadda muke kallo, wato za mu ga mutane daban-daban a cikin wannan group ɗin waɗanda ake samun signal a cikin wannan group. Ga waɗanda ya kasance kamar yadda na faɗa, wato ba za su iya wato ko in ce ba su iya wato technical analysis ta yadda za su yi analysis ba. Kamar yadda muke kallo yanzu a nan gurin shine yanzu gashi already wani ya riga ya kawo wani signal, gashi GMT, gashi nan an ce long ne, leverage ɗinsa za a shiga da 15, ga kuma entry da za a shiga. So idan muka duba a nan gurin ga signal ɗin a nan gurin, signal ɗaya ya samu. So mutum yana ci gaba da dubawa ko yana duba zai ƙara samun wani still, ga wani signal a nan AAVE, shi ma same thing, an ce short, sannan leverage ɗinsa 50. So kamar yadda muke kallo waɗanda ga su nan dai duk mutum zai rinƙa tsintan me zai rinƙa samun wato signal ne a ciki free wanda ba kuɗi za ka biya ba. Amma a shawarce a nan gurin shine idan mutum zai shiga yana da kyau a ce ya ɗan yi analysis nasa na kansa, ba wai da zarar ka ga signal ɗin ka ce za ka shiga ba. So ko da mutum zai shiga, kar ka ga sun sa ma wai leverage ɗin 50 ka ce za ka saka 50, a'a. Ko da mutum zai da kaki ya shiga, leverage da suka bayar 15 ba za ka sa 50 ba. San samu shine ka gwada sa 5 saboda baka tabbatar da market ɗin yaya ba ne. So da haka idan muka duba ga entry da suka bayar, wannan shine time da za a entry da za a shiga. Sai kai maza ka duba ga wannan entry ya wuce ko bai wuce ba. Idan entry bai jima da wucewa ba, to za ka iya shiga. Idan ka shiga, so da zaran ka ga kasuwa ta tafiya da kai daidai, fa lillahi alhamdu. Da zaran kuma mutum ya ga ya samu riba matsakaiciya, kar ka ce za ka jira ka jira wata babbar riba, no. Da zaran ka samu riba matsakaiciya sai ka ce me za ka fita. So idan mutum ya amfani da leverage babba akwai matsala. Wani lokaci leverage 5 ɗin ma yayi yawa. Mutum ya amfani da irin 2 leverage ko kuma 3 leverage saboda me? Wannan signal ɗin is a risk signal. So wannan shine dai ta yadda mutum zai iya samun wato free signal a cikin wato exchanger ko kuma in ce a cikin wato wallet ɗin Binance. A kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.